Zargin badakala da shakku kan kwangilar gina matatan man fetur ɗin jihar Dosso da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta bayar ga kamfanin Zimar na ƙasar Canada su ne abubuwan da suka mamaye zukatan wasu al'ummar Nijar. Ƙungiyar Transparency International da ke yaƙi da cin hanci da rashawa reshen jamhuriyar Nijar ita ce ta baya-bayan nan da ta fito fili a cikin wata sanarwa da ta fitar, ta soki lamirin wannan kwangila ta zunzurutun kuɗi har biliyan 600 na sefa, kwatankwacin naira sama da tiriliyan 1.5, kamar yadda a cewar bincikenta ya gano. Shugaban ƙungiya a Nijar, Malam Mamman Wada, ya ce bincikensu ya gano cewa kwata-kwata wannan kamfani ba shi da ƙarfi da gogewar gudanar da wannan gagarumin aiki. Kazalika sun gano cewa akwai ayar tambaya a cikin al'amuran kamfanin.
Kamfani ne ya ce yana ƙasa Canada. A bincike da aka je aka tarra ba adres ɗin shi bace ba. Kuma ya ce ya yi wasu ayyuka. Bincike ya ba da ba shi ya su ba, wasu kamfanoni suka yi su. Bincike ya ba da wannan ƙungiya ta Zimar, wato tana da adres ɗinta a Les Îles Caïmans. Cayman kuma abin da ake ce ma paradis fiscal, inda ake samun bankoki ne waɗanda ke karɓa kuɗi ba na ƙwarai ba. Mahi yawa duka kamar waɗanda ke riga da kuɗin jama'a suna kai su a can paradis fiscal kama Il Cayman. Wato don sabida ba shi harka da ƙa'ida, ba shi harka da doka, baya harka da biyan lanho ga ƙasa, bai bin dokokin ƙasa. Kamfani ne wanda bai da ƙarhin yin aikin da ya ɗauka, kuma bincike ya nuna baya da kuɗin da za shi wannan aiki. Don haka nan muka ce wannan aiki da za a yi shibka dissa ne za a yi, kuma mutanen sun san shibka dissa ne za a yi, kuma kayan jama'a ne za a aiki da su.
Ko da yake a hukumance gwamnatin ta Nijar ba ta yi wani ƙarin haske ba ko mai da martani a game da wannan ƙorafe-ƙorafe. To amma wasu rahotanni da DCL ba ta tabbatar ba na cewa hukumar mulkin sojan ƙasar sun ƙaddamar da bincike kan kamfanin domin gano gaskiyar wannan jita-jita. Lamarin da Malam Rufai Ilyasu, shugaban ƙungiyar Emsa Sande reshen jihar Damagaram, ya ce abin a yaba ne duba da yadda gwamnatin mulkin sojan ke nuna halin dattako irin na gwamnatin demokrasiyya wajen sauraron kukan 'yan ƙasar.
Mutane ya kamata su fahimci cewa wanga sojoji mulkin da suke yi suna yin shi ne don al'umma. Saboda in za a ba da tarjamar demokradiyya, yanzu ne ake demokradiyya. 'Yan ƙasa sun yi ca sun ce ga ba su yarda ba, suna shakku bisa kan wannan kamfani. Kenan hukumomi tunda suna sauraron al'umma, shi kuma cikin sauraron ne kenan suka ce to za su bincika in abin da 'yan ƙasa suke tunani haka nan ne za a mishi. In kuma ba haka nan ba ne kuma za su fito su ma 'yan ƙasa bayani. A tunanina kuma ina ga wannan shine adalci.
A watan Oktoban da ya gabata ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ta saka hannu da kamfanin Zimar na ƙasar Canada kan yarjejeniyar gina matatar man wadda za ta riƙa tace ganga 100,000 na ɗanyen mai a kowace rana, adadin da ya zarta na matatar Soraz da ke jihar Damagaram. Masana irin su Musa Amma na ganin cewa yana da kyau gwamnatin ta yi taka tsantsan ta kuma yi la'akari da kiraye-kirayen da 'yan ƙasar ke yi duba da ikirarin da take yi na yaƙi da cin hanci da rashawa.
To ni ina ganin kamar haƙƙin al'umma ne, musamman ƙungiyoyi na farar hula da ma 'yan jarida da duka 'yan ƙasa, na cewar su san irin abubuwan da suke wakana, musamman idan abu ya shahi tattalin arzikin ƙasa, wanda abun ne ya shahi kowane ɗan ƙasa. Kuma ita wannan harka ta man fetur harka ce wadda tana ɗaya daga cikin, za a iya cewa, ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kenan kun gani yana da kyau a yi taka tsantsan, ka a je a sa maƙudan kuɗaɗe cikin daji ko su yi ɓatan dabo wanda kuma al'umma ba ta amfane su ba. A shekarun baya an fuskanci irin wannan abubuwan. Akwai ayyuka da dama wanda aka zo aka zuba ɗumbin kuɗaɗe a cikinsu wanda kuma da ƙarshe ba su amfani kowa ba. Idan kuka ɗauka ko wannan aiki na madatsar ruwa ta Kandaji, ai da farko akwai wani kamfani da aka ba na ƙasar Rasha, wanda daga ƙarshe dai aka gano cewa da kamfanin bai da ƙwarewa a kai kuma ba shi da ma isasshen kuɗin da zai yi aikin. Daga baya dole aka katse wannan kwantaragi, aka sauya wani kamfani inda aka ba da shi ga wani kamfani na China. Bayan shi akwai aiki na jirgin ƙasa wanda shi ma kun gani aka ba kamfanin Bolloré, daga ƙarshe dai duka kowa ya yi asara. Kenan yana da kyau a halin yanzu a cikin irin wannan matsayi da muke a yi taka tsantsan, kuma ita ma gwamnati bai kamata ba a dinga yin gaugawa wajen sa hannu a bisa kan irin wannan kwantaragi, amma har yanzu ai lokaci bai ƙure ba.
Yanzu dai 'yan ƙasar sun zuba ido su gani irin martanin da gwamnatin za ta mayar a hukumance Kan wannan ƙorafe-ƙorafe da 'yan ƙasar ke yi da ma ƙungiyar Transparency International. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.